Tsaye za mu shiga suratul qalami kenan. Nun wal qalami wa ma yasturun. Sura ce Makkiya, kuma ita ce jerin sura ta 68, tana kunshe da ayoyi 52. Mai Allah maɗaukaki ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Bayan bismillah Ubangiji ce nun. Wannan harafi ba wanda ya san ma'anarsa a yadda yake haka sai Ubangiji ta'ala. Abinda dan adam ke iya karuwa da shi ƙarƙashin sa kawai nun ɗaya ne daga cikin haruffan larabci guda 28, alifin, ba'un, ta'un, a ciki har da nunun zuwa ƙarshe. Wal qalami, Allah ce ina rantsuwa da alqalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa. To a nan alqalami malamai sun yi saɓani, wani suka ce shine alqalamin kudura, an fahimta ko, wanda ya tabbata cikin hadisi ingantacce riwayar Hakim da Ibn Jarir Tabari in ban manta ba, daga Ubada ibn Samit, manzo Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta a duniya shine alƙalami. Yace da shi uktub, alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce da shi uktub, fajara bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati ko ila al-abadi. Sai alƙalami ya ci gaba da rubuta duk abin da Allah ya tsara faruwarsa gaba ɗaya har zuwa tashin kiyama. To wannan alƙalamin shine Allah ke rantsuwa da shi. Waɗansu malamai suka ce a dukkan wani alƙalami da ake rubutu da shi, da alƙalamin malami, da alƙalamin likita, da alƙalamin kowane marubuci, ana magana da alƙalami ne bi sifa amma dan a nuna ƙimar ilimi a cikin mu rayuwar mu musulmi. Da haka ya kai matsayin Ubangiji ya yi rantsuwa da alƙalami da ake amfani da shi. Wa ma yasturuna, abin da suke rubutawa, shi ma ko mu ce abin da mala'iku suke rubutawa na ayyukan mutane, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'alun, na ayyukan mutane, ko mu ce wa ma yasturuna, abin da mutane ke rubutawa na gaskiya ko kishiyarta, Ubangiji na rantsuwa da abin dan ya kiyaye shi, zai yi hisabi akan su gobe kiyama. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai kam baka zanto ba mahaukaci dangane da ni'imar Ubangijinka. Kafirai ne suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da alqur'ani, lalle kai mahaukaci ne, da ka zo da mala'iku su ba da shaida mana inda gaske ne. Sai Allah ya kare shi ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai kan baka zama mahaukaci ba dangane da ni'imar Ubangijinka, wahayi ne Allah ya saukar maka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, lalle kai din kana da lada ghayra mamnun, ko ka ce ba mai yankewa ba, ko ka ce wanda ba za a yi maka gurinsa ba. An gane ko? Mamnun sai zanto ma yumannu bihil mar'u, abin da za a goranta maka a ce ba ni na baka kaza ba, ba ni na baka kaza ba, ba ni na baka kaza ba. To ladan lahira Allah ba zai wa mutum gori ba, dan ka san duk abin da aka yi maka gori, ko da ka ni'imtu ka ji daɗin sa, gori kuma sai ya gurbata ma jin daɗin sa. Mutum ya baka riga, ka sa ka fito, ce ba ni na baka wannan rigar ba gaban jama'a, kaga daɗin da ka fito da shi kana jin rigar da ka fito daga gida yanzu ka daina ji. To kai dangane da abin da Allah ya tanadar maka da lada ba za a yi maka gorin sa ba. Ko kuma ghairu mamnun, ghairu maqtu', ba mai yankewa ba ne ba. Akan ce a larabci manantul habla, bi ma'ana qata'atul habla, na yanki abu kenan. Shine wa innaka la'ajrun ghairu mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma lalle kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ce innama bu'istu li utammima salihal a'mali, an turo ni ne dai in cika kyawawan ɗabi'u ga mutane. Ma'ana ɗigon da annabawa suka sa ɗan ba suka yi ba sun mi arabu su karasa ba, na zo don in cika shi. Tunda manzo Allah shine khatimun nabiyyin, shine imamul mursalina. Yace matsayinsa idan an kwatanta shi da sauran annabawa kamar matsayin magina ne suka zo suka yi gini, ƙayataccen gini, ba inda ya rage sai inda za a ɗora bulo ɗaya, sai suka tafi suka ƙyale shi. Sai jama'a suka zo suka kalli ginin suka ce kai, ginin nan kan ba dama, ya kai gini duk inda ya kai, kawai abin da rage bulo ɗaya ɗin nan. Manzo Allah ce to ni ne bulo ɗaya ɗin, annabawan sun yi gini, ni ne tukon, kaga in ba ɗora ba ginin bai cika ba. To haka manzon Allah yake, la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u na gari. Da haka ya zo don ya cika mutane ɗabi'u na gari, ya zo don ya cika da'awatul anbiya, ya zo don ya tabbatar da abin da suka faro ginin su shine tauhidi da tsantsanta mutane su zanto bayi ga ubangijinsu, su zanto bayi ga Allah ba ga wani ba.
Aisha aka tambaye ta yaya ɗabi'un annabi, tace je ka karanta Qur'ani, kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani. Duk abin da kaji an ce Qur'ani ya ce ayi, to manzo Allah ya riga yi. Dan ya ce a bari, to manzo Allah ya riga kowa bari. Wannan shine kawai abin da in ka ɗauka ka gama da ɗabi'o'i na manzon Allah. Qur'ani yayi magana, yayi isara akan su, imma jumlatan imma kuma tafsilan. Wani lokacin jumlatan, wani lokacin kuma tafsilan. Abin da ya bari jumlatan, to hadisi ya karasa su zama tafsil kenan. Shine wa innaka la ala khuluqin azim. Sai ce.